Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani free update na wani sabon platform da suke ba da $5 ga duk wanda ya yi registration, sannan kuma idan kana da referral za ka iya withdraw na abin da suka baka. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga sunansa nan Espara, wanda shine sunan platform ɗin, wanda za ku ga yanzun nan na register, ga shi nan sun bani $5. Sannan kuma akwai percentage na referral, idan na samu referral suka kai $10 zan iya withdraw kamar yadda suka faɗa. So ga shi nan dai platform ɗin, za ku ga yana da ɗan abubuwa da yawa. So amma abin da za mu ɗan nuna muku a ciki ba wani yawa ba ne da shi, tunda kawai za mu nuna muku yadda mutum zai registration ne. Sannan kuma idan mutum ya yi registration, akwai guri na verifying wanda mutum sai ya yi KYC, ko in ce sai ya yi verification. So bari mu shiga wato nan gurin mu ga, a nan gurin ga wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku, shine kamar wajen profile. So za ku ga wajen overview da wajen transaction da kuma forex da deposit da kuma withdraw. So a ɗaya gefen kuma za ku ga inda aka rubuta alamar kamar mutum ɗin nan. So nan gurin kenan. So shine wajen za ka ga wajen referral ɗinka da kuma wajen verification da wajen depositing da wajen withdraw da kuma wajen profile. So bari mu yi log out sai ku ga yadda ake register a shi wannan platform ɗin. So da zarar mutum ya shiga link da za mu ajiye a description, so link ɗin, bari mu taɓa wajen register ɗin nan ku gani. So link ɗin zai kawo mutum haka. So a yadda ake registration ɗin a nan, sai mutum ya sa wato first name ɗinsa, suna na farko, sai kuma mutum ya sa last name ɗinsa. Idan kuma sunanka guda uku ne, sai ka sa na farko da na biyu a farko, sai ka sa na ƙarshe a ƙarshe, wanda suna amfani da ID card ne wajen verification. Sai kuma nan wajen email, sai mutum ya sa email ɗinsa, ya tabbata ya sa email ɗinsa na gaske, sabida suna yin OTP, wanda sai ka sa wannan OTP ɗin za ka yi registration wannan successful. Sai kuma nan wajen phone number ne, optional ne, in ka ga dama za ka shiga ka canza country, sai ka sa lambar wayarka, in ka ga dama kuma za ka bar shi. Nan kuma wajen referral code ne, mutum zai ga referral code sai ya bar shi a yadda ya gan shi. Nan kuma wajen country ne, sai mutum ya zaɓi country ɗinsa. Sai kuma nan wajen password, kun ga waje ɗaya ne, sai mutum ya tabbata ya sa password ɗinsa daidai saboda ba confirmation. So in ka sa password ɗinka ka san ka tabbatar ka sa daidai, shikenan. Sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta "I am not robot", sai ka yi ticking kawai, sai ka taɓa wajen sign up ɗin nan, shikenan za ka shiga ka yi register. So ni already daman na riga na yi register, yanzu bari na shiga sign in na sa detail ɗina kawai sai na shiga. Yauwa, gashi nan na sa code da suka tura min a cikin mail ɗina, na taɓa submit. Wato kun ga yadda ake registration kenan, gashi nan ya buɗe mun. So ga link nan inda mutum zai ga referral link ɗinsa, kun ga gashi nan, da ka taɓa nan shikenan za ka kwafi referral link ɗinka, sai ka je ka yi inviting na mutane. Sai kuma bayan mutum ya yi register, sai mutum ya zo ya yi verifying. Kun ga nan gurin an rubuta min wato "not verify". So bari mu shiga ta nan gurin sai in yi verify kamar yadda kuke gani. So wajen verifying ɗin, da ka shigo nan sai ka taɓa inda aka rubuta verification. So za ku ga gashi nan, "Please upload your passport or ID card." So sai mutum ya uploading ɗin katinsa, ID card ɗinsa, wato suna karɓar NIN ko plastic ko kuma na paper. So yanzu bari na shigar da nawa. Yawwa, shikenan na tura verification ɗina, gashi nan yanzu ya zama "Your request is pending for verification" ko for confirmation. So gashi nan yadda ake yi. So yanzu da sun mun wato confirming na verifying ɗina, a nan gurin status ɗina za ku ga an rubuta mun wato verified a maimakon not verified. So a taƙaice dai gashi nan yadda ake registration da kuma yadda mutum zai ga referral code ɗinsa ya inviting na mutane a wannan platform. So idan Allah ya sa an dace, za a ci moriyarsa, sabida kamar yadda suka faɗa, in dai mutum yana da referral, so zai iya withdraw ba tare da ya sa kuɗi ba. So a nan za mu dakata. Har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.